Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar karamar hukumar ilimi ta karamar hukumar Kumbotso a Kano ta dakatar da ayyukan makarantar Alkadul Ma'awiya a Sabuwar Gandu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Hukumar ilimi ta karamar hukumar Kumbotso ta jihar Kano ta ba da umarnin dakatar da ayyukan makarantar Islamiyya ta Alkadul Ma'awiya da ke anguwar Sabuwar Gandu. Matakin ya biyo bayan shirye-shiryen makarantar na gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma da hukumar ta ce an shirya yi ba tare da ka'ida ba. Freedom Radio ta wallafa a shafin ta na Facebook cewa shugaban karamar hukumar Honorable Gali Basaf ya ba da umarnin dakatarwa a sanarwar da sakataren ilimi Aminu Abdullahi ya sanyawa hannu. A bidiyon da dan uwa Rano TV ya wallafa a shafin Facebook, an gano Sarki Aminu Ado Bayero na barin taron saukar da aka dakatar. Sai dai sanarwar ta tabbatar da cewa wannan dakatar da gudanar da ayyuka da aka yi na wucin gadi ne. Ta ce ba za ta sake buɗe makarantar ba har sai an cika dukkanin sharuɗa da hukumomi suka shimfiɗa tare da samun sahalewar da dace. Cewar bayanin da ke cikin takardar, makarantar ta shirya gudanar taron saukar Alkur'ani ne a daidai lokacin da ake fuskantar wasu kalubalen tsaro a yankin. Hukumar ta ce wannan yanayi na tilasawa dakatar da taro domin kaucewa duk wata barazana ga rayuka da dukiyoyin al'umma tare da tabbatar da zaman lafiya da tsaro. Hukumar LGEA ta kuma bayyana cewa matakin bai shafi ilimi ko addini kai tsaye ba, illa dai bin doka da oda. Ta kara da cewa duk wata makaranta ko ƙungiya da ke shirin gudanar da taro mai ɗaukar jama'a dole ne a nemi izini daga hukumomi da abin ya shafa. Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero na daga cikin manyan baki da aka gayyata domin halartar saukan karatun Alkur'an da aka shirya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun.